السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 23 ga watan 10, wato watan Oktoba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib domin ci gaba da gudanar da tafsirin Suratul Isra, wanda muke gabatarwa a kwanaki biyu kowane sati. Yau shine zama na shidda kuma karatu na shidda, kasid na shidda a cikin wannan karatun namu. Har yau muna cikin aya ta farko. Subhanallazi asra bi abdihi laylan ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير.
To muna cikin tafsirin wannan ayar. Mun yi bayanin yadda aka ɗauko wannan tafiyan mai albarka daga masallaci mai alfarma bisa ga buraka zuwa masallacin Baitul Maqdis. To wannan tafiya ce da Allah ya tsara domin ya gwada mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayoyi. An ko gwada mishi ayoyi a ƙasa, kuma da aka je sama an gwada mishi ayoyin. To nan muna ambatawa ne cikin Wasu ayoyi da ya gani kan hanya cikin wannan daren ana tafiya da shi, Allah ya gwada mishi wasu ayoyi kan hanya tsakanin masallaci mai alfarma zuwa masallacin Baitul Maqdis, tafiyar kilomita 2113. Cikin wannan tafiyar Annabi ya ga ayoyi. So daga cikin ayoyin mu ambaci wasu. Akwai abin da malamai suka zo da shi, kamar Imamul Baihaƙi a littafin shi na Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a, hadisi na 708. Imamu Tabari, Imamul Mufassirin, ya zo da shi a tafsiri, juz'i na 15, shafi na 6. Sa'an Imamul Haithami ya ambace shi a littafin Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid a juz'in farko, shafi na 67. Hadisin ya zo daga wani malami da ake kira Abu Ja'far Arrazi Isa ibn Mahan, shi kuma ya karɓo daga Arrabi bin Anas, shi kuma ya karɓo daga Abul Aliya, shi kuma daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Shi kuma Abu Huraira ya karɓo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq. Annabi yana ba da labari kan tafiyar da aka yi da shi tsakanin masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdis. Ya ce yana bisa buraƙan tana tafiya da shi. Ya ce fasara sai ta shuɗe da ni, wa'ata ala ƙaumin, ta shuɗe da ni akan wasu mutane, ya zara'una fi yaumin wa ya hasuduna fi yaumin, waɗanda cikin yini ɗaya suke shuka, ta fito, ta tsiro, ta fito, ta girma, sa'annan kuma su girbe ta cikin wannan yinin. Kuma kullama hasadu ada kama kana, da sun girbe ta ba sai sun sake shukawa ba, za ta sake kuma tsirowa ta koma kamar yadda take. Faƙala ya Jibrilu, man ha'ula? Annabi ya ce, ya Jibrilu, shin waɗanne mutane ne waɗannan? Ƙala ya ce, ha'ula ilmujahiduna fi sabilillah. Ya ce waɗannan su ne masu jihadi cikin hanyar Allah. Yudha'afu lahumul hasana bi sab'i ma'ati da'ifin, ana lillinka musu kyawawan ayyukansu linki ɗaiɗaiɗai har linki 700. Su masu jihadi su suke da wannan falalar, waɗanda suke jihadi bi amwalihim wa anfusihim, su ɗibi dukiyoyinsu su ba su a cikin hanyar Allah. Sa'annan kuma idan aka nemi rayukansu ma za su ba da rayukansu cikin hanyar Allah, ba su damu ba. Akwai wani babban sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ake kira Sabit bin Qais bin Shammas al-Ansari al-Khazraji, wanda shi lokacin da aka zo yaƙin Yamama, gazatu Yamama, lokacin Abubakar as-Siddiq al-Akbar, lokacin da mutane suka yi ridda, aka je yaƙin mutanen Musailama bin al-Habib al-Kazzab, annabin ƙaryar nan da ya fito yana da awar cewa shi annabi ne. Aka tafka yaƙi mai tsanani. Shi wannan sahabin Sabit bin Qais bin Shammas musamman ma koma ya gefe ya yi kai ne wanka, wankan gawa, sa'an ya sa kai shi likafani. Bayan ya sa likafani, ya sa turaren gawa, sa'an ya kutsa cikin yaƙin, ya sara a sare shi, ya sara a sare shi, ya ba da ran shi fi sabilillahi har ya samu shahada a cikin wannan yaƙin. Wanda Ibnu Abi Duniya ya zo da asari a littafin shi, ka duba Mausu'at na Ibnu Abi Duniya. Wani malami tabi'i da ake kira Husaini bin Abdullahi bin Ubaidillahi al-Ansari, wani sahabi afwan, Ya ce wallahi kuntu mimman dafana Sabit ibn Qais bin Shammas. Ya ce ina cikin waɗanda sun ka turbuɗe Sabit ɗan Qais ɗan Shammas lokacin da ya shahada. Ya ce wa kana usibu yawmal yamama, ya kasance an harbe shi, an sare shi a lokacin yaƙin Musailama. Ya ce falamma adkhalnahu al-qabra, lokacin da muka shigar da shi cikin kabari, muna aza shi cikin kabari, sami'inahu ya ƙulu, sai mun ka ji shi yana cewa Muhammadun Rasulullah wa Abu Bakrin as-Siddiq wa Umaru Shahid wa Usmanun Rahim. Muka ji gawa na magana. Ya ce fanazarna, muka buɗe likafanin, muka dudduba, fa'iza huwa mayyitun, muka tabbatar da cewa fa matacce ne, gawa ce take magana. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi shahadar shi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi, ya ce Allah zai ba shi shahada kuma za su haɗe a aljanna. To kaga gashi yayi shahada. To su masu jihadi kullum haka suke, waɗanda da an ci a ciyar saboda Allah su ne kan gaba. Idan kuma an fita jihadin na takobi kuma su ne kan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bada labari, ya ce sun ata ala ƙaumin, sa'an nan bayan ya wuce waɗannan mutane ya zo akan wasu mutane, turdahu ru'usuhum bis sakhari, waɗanda ana kayar da mutum ƙasa a kwantar da shi, sai a ɗauko ni irin ƙatoton dutse sai a sako ga kanshi. Idan an sako ga kanshi sai dutsen ya bugi kanshi, sai kanshi ga ya taɓe ga baki ɗaya. Kuma da kan ya taɓe, dutsen ya mulmula haka ya jaye, sai kai da ya sake komawa daidai. Kuma a sake ɗaukar dutsen a sake buga mishi daga kai. Kuka yake, yana kuwa, yana neman agaji. Da an aikata mai haka kuma a sake aikatawa. Kullama rudihat adat kama kanat, duk lokacin da kan ya taɓe ya tararratse kuma sai ya sake koma yadda yake, a sake ɗauka dutse a buga mai ga kai, haka ake ta yi. Faƙala ya Jibrilu man ha'ula? Annabi ya ce ya Jibril, wai su wane ne waɗannan? Ƙala ya ce ha'ula illazina tatasaqalu ru'usuhum anis salat. Ya ce wallahi waɗannan su ne waɗanda kanunsu suke nauyi game da sallah. Mai kiran sallah yana kiran sallah, suna nan suna ta bacci. Ana kiran sallar asuba amma bacci suke yi. Sa'annan kowace sallah aka tashi kira, in azahar ce, illa asar, in ma sun miƙe zaka ga sun miƙe suna masu kasala, suna tsuki ko? Waɗanda Allah ma ya ba da labarin su a cikin Alƙur'ani, masu irin waɗannan halin, idan sun miƙe zuwa ga sallah ƙamu kusala, sai su miƙe suna masu kasala ko?
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Waɗanda munafukai ne, Anas ɗan Malik ya ba da labarinsu, ya ce tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq. Ya ce wacce ita ce sallar munafiki, wacce ita ce sallar munafiki, wacce ita ce sallar munafiki. Ya ce yakan zauna yana kiwon rana, yarqubu shamsa, yana ta kiwon rana har ranan sai ta sunkuya zuwa ga faɗuwa, sai ya miƙe, sai ya yi ƙoton kurciya nan da nan, nan da nan. Ya miƙe dai ga shi da kasalan jiki. Sa'an nan ba su ambaton Allah a cikin sallah illa ƙalilan, face ƙalilan. Za ka ji ƙul huwallahu ahad Allahumma samad, sai ka ga nan da nan an yi ruku'i ko? Daga ruku'in ma wani za ka ga bai ko da ɗaukakowa daga ruku'in, ya kwahe cikin sujuda. Allah Allah yake gama sallah. In ya zauna ma kamar wanda ya zauna bisa kunama haka yake. Za ka ga ya zabura kuma ya sake miƙewa. Almusalli yunaji rabbahu.
Mai sallah fa yana gana da Ubangiji shi ne. Yanzu kai ba ka son ka gana da Ubangiji, gaggawa kake ka gama ganawar da Ubangiji, ka je ka yi wani abu wanda ya fi maka ganawar da Ubangiji. Shi ka annabi wallahi babu abin da yake so face ganawa da Allah. Annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, sanyin idona, jin daɗin rayuwata an sanya shi cikin sallah. Don haka annabi rayuwar shi ta kasance sallah dare da rana. Don haka waɗanda suke nauyi ga sallah kun ga abin da ke faruwa gare su. Ƙala ce sun ma'utiya ala ƙaumin, sa'an nan aka zo akan wasu mutane bayna aidihim, waɗanda gaban waɗannan mutanen lahamu akwai nama, fi ƙidirin, nama a cikin tukunya, nadijin tayyibin, kuma naman nadijin ya nuna, sannan tayyibin kuma gashi mai daɗi. Dukkanin wani abu da ake sama nama ya yi daɗi an sa mai ƙamshi ɗaya ke tashi. Ya ce wa lahamun ukhra, ga kuma wani nama can na daban, khabisu, wanda yake mai wari, cikin wata tukunya, wari kawai yake ta yi. Amma fa ja'alu ya akuluna min al-khabisi, mutanen nan suka bar wancan naman mai kyau suka dawo suna ci daga wannan mummunan. Waye da unan nadijat tayyiba, suka bar wannan mai daɗin ninanne. Faƙala ya Jibrilu man ha'ula, ya ce ya Jibril waɗanne ne kuma waɗannan? Ƙala ya ce hazan lazi ya ƙumu inda humra'atun halalan tayyiban. Ya ce wallahi waɗannan su ne wanda mata aure ta halal wadda take kuma mai tsalki, mutumniyar kirki ta kasance ga hannun shi, amma kuma sai ya ƙyale ta. Fa ya atil mar'atul khabisa, ya je ya samu wata karuwa, wata mace wadda take khabisa mummuna, fata bitu ma'ahu, ta kwana tare da shi hatta yusbiha, har ya wayi gari. To irin waɗannan mutane su ne ga tukunya mai ƙamshi, mata aure kenan ko? Amma kuma ya koma waccan mai wari, waccan ƙazamta, ya koma yana ta kashin kuɗi. Ɗan abin da zai ba mata shi ta aure ɗan ƙalilan, amma da ta tambaye shi ta ce mishi ya batun cefa ne, kuma sai kaga yayi ma fuska kamar an babbake galan ko? Sai kaga ya ɓata fuska, idanu su kamar mai gadin wuta. Waccan kuma da ta bugo dalin abin da nake so 100,000 nake so in ji a yi gyaran kai, sai ce to shi kenan ki tura account number. Wannan kuma 500 take so na cefa ne, amma kuma ka gaya ma fuska kawai mai gadin wuta. To haka da yawa suke ce amanan matansu ko? To ka san da cewa matarka amanar Allah shi ƙarƙashinka, wallahi sai Allah ya tambaye ka game da ita. Wanda ya ci amanar mata aure wallahi ya ci amanar sunna annabi. Wanda ya ci amanar sunna annabi kuma zai yi shari'a da annabi gobe kiyama. Don haka ka shirya yadda za ka shari'a da annabi, sai ka bi da lauya wanda zai matsaye gaban Allah, ka yi shari'a da annabi har ka kada annabi ka ci nasara. A ce kai ne da gaskiya, annabi shine bai da gaskiya. Wannan zai yiwu? Ashe ko mu riƙe haƙƙi na aure. Su ma matan kun ga akwai masu iri wannan halin ko? Wadda ga mijinta amma kuma sai ta rabu da mijinta ta koma ta nemi wani ko? Akwai su da dama. Akwai matar da ta faɗa mini cewa yanzu tana son ta tuba, amma kuma ta zauna da namiji biyar bayan mijinta. Da aurenta ta zauna da namiji biyar da aurenta. La haula wala quwwata illa billah. So kun ga wannan ba karaman masiba bace. Kuma irin wannan mugun aiki yana nan ya yaɗu a cikin al'umma yau. Abu ne wanda ake aikatawa dare da rana. Shedan yana ƙawata ma mutane barna. Annabi ya ce summa ata ala khashabatin ala tariqi la yamurru biha shay'un illa qasa'athu. Sai wuce ga wani ɗan katako haka ko kututturin ice haka an kafa shi kan hanya, ba wanda zai wucewa face ya taɗe shi ya faɗi.
Waɗannan kuma waɗanne irin mutane ne? Su ne waɗanda suke zaune a kan hanyoyi, sun kafa majalisoshi, ba wanda yake wucewa face sai sun faɗi aibe shi. Su ba su iya da nasu aibi ba, kullum cikin faɗin ayyuban mutane suke. Su ne 'yan sa ido ko? Ba wanda zai wuce face sai sun faɗi aibe shi. To irin waɗannan mutane su ma suna cikin fitina. Ya ce sa'an nan aka wuce da ni ga wani mutum, ƙad jama'a hazimatan azima, ya tara itace masu yawa, la yastadi'u hamlaha, bai iya ɗaukar itacen, ya jinjina haka su yi mishi nauyi, wa huwa yuridu an yazida alaiha, gashi ya jinjina bai yi musu, me ya kamata ya yi? Sai ya rage ko? Amma ya ji ya sake sassaƙo su kuma ya ƙara. Ya jinjina ji bai yi musu kuma ya sake ya sassaƙo su ya ƙara. Ƙala ya Jibrilu man haza? Ya ce waɗanne ne ya Jibril waɗancan ya Jibril? Ƙala ya ce haza rajulun min ummatika alaihi amanatun. Ya ce wallahi mutum ne a cikin al'ummarka wanda amana take kan shi, la yastadi'u ada'aha, bai iya bayar da wannan amanar, amma wa huwa yazidu alaiha, amma kullun ƙarawa yake yi. Ga amanar Allah kanka, amma kullum biɗar ƙari kake yi ko? Amanar Allah baka gama da ita ba, amanar iyalinka baka ƙari da ita ba, amanar makwabta baka ƙari da ita ba, amanar iyaye baka ƙari da ita ba, abokani da yan uwa musulmi baka ƙare da amanar su ba, amma kuma ƙoƙarin kake, mulki kake nema, shugabanci kake nema, a ƙara ɗaukar ta amana a ɗora maka bisa ga wannan amanar. Annabi ya ce wallahi babu wani shugaba wanda gobe kiyama zai tashi ya zalunci al'umma ta face Allah ya haramta mishi aljanna. Shugaba ya tashi ya zalunci al'umma shi, to aljanna haramun ce gare shi. Kai rantsuwa ka ce wallahi bai shiga aljanna. Idan an tambaye ka ya aka yi, ka ce Annabi Muhammad ya faɗi. Man la yantiqu anil hawa. To malamai suka ce wannan hadisin yana da illa cikin marwaitan shi. Akwai marwaici da ake kira Isa ibn Abi Isa bin Mahan, wanda ake ma alkunya da Abu Ja'far Arrazi. Malamai su yi maganganu a kan shi. Abu Hatim, Abu Zur'a ibn Khirash, Yahya ibn Ma'in, Imam Ahmad, waɗannan sun da'afa shi. An samu kuma wasu malamai da dama sun wasaƙa shi. Kuma wani lokaci Imam Ahmad ya wasaƙa shi, wani lokaci Yahya ibn Ma'in ya wasaƙa shi. Sai dai aka samu yana da kurakurai cikin hadisai shi, yakan yi kurakurai. Don haka malamai suka ce hadisan shi da'ifai ne. Ibn Hajirin al-Asqalani ya ce saduqun sayyi'ul hibzi khususan fil Mugira. Wani Mugira? Wani malamin shi ne da ake kira Mugira bin Miqsam. Yakan yawaita kurakurai cikin hadisan wannan malamin. To sai mu takaita ga na ƙarshe cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su akan hanya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi na 3407. Imamu Muslim ya zo da hadisi shi ma a Sahih, hadisi na 2372. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabir fil Mihna ya zo da shi a littafi Al-Musnad, hadisi na 7650 da na 10,904. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari game da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya ce inna Musa alaihi salam lamma hadarahul mautu, Annabi Musa lokacin da mutuwa ta halarto shi, alhali yana tare da al'umma shi cikin ɗemuwa, an ce su yaƙi mutanen Falastin su gadi ƙasar, sun ce ya Musa fa zahab anta wa rabbuka faqatila, sun ce ba za su je yaƙin ba. Allah ya buga musu ɗemuwa. To ana a cikin hanya cikin wannan ɗemuwar sai ga mutuwa ta halarto Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sa'alallaha azza wa jalla an yudniyahu min al-ardil muqaddasa. Sai roƙi Allah ya ce, ya Allah, ƙabarina kada ka bar shi akan hanya, ya Allah ka kai ƙabarina zuwa ga ƙasa mai tsalki kusa ga masallacin Baitul Maqdis. Ramyatan bi hajarin, ya zamanto tsakanin ƙabarina da masallacin Baitul Maqdis bai wuce jifa da dutse ba. Idan kana tsaye daidai kabarin ka jefa dutse zai fada cikin masallaci. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mishi kabarin na Annabi Musa ya kasance a haka. To shine daren da aka yi Isra'i da annabi. Imamu Muslim ya zo da hadisi a sahih, hadisi na 2375. Imamu Ahmad ya zo da shi a Al-Musnad, hadisi na 11,800 da na 12,526 da 13,594 daga Hammadu bin Salama, ya karɓo daga Suleiman Attaimi, shi kuma daga Sabit Albunani, shi kuma daga Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, marartu ala Musa lailata usriya bi indal kasibil ahmar. Ya ce na shuɗe ga Annabi Musa daren da aka yi Isra'i da ni a gun wani tulin yashi ja wanda yake kusa ga masallacin Baitul Maqdis. Ya ce wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi, alhali yana tsaye yana sallah cikin kabarin shi. Kaga wannan wata mu'jiza ce. Kai ka isa ka wuce ga kabari kaga wanda ke ciki, amma ga annabi yana ganin wanda ke cikin kabari ko? Kuma akwai hadisin da ya wuce ga wasu kaburbura biyu ya ce ana musu azaba, innahu ma yu'azzabani, ana musu azaba. Kaga yana jin abin da ake musu, kuma ga Annabi Musa yana ganin Annabi Musa tsaye cikin kabari yana sallah. Sai wasu suka ce ya za a yi a ce Annabi Musa na sallah cikin sallah, yana sallah cikin kabari, alhalin kasancewar hadisai sun tabbatar da cewa kabari ba a sallah cikin shi. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum qubura, kada ku sanya gidajenku su koma kaburbura. Bi ma'ana kada gidajenku ya zan ba ku sallar nafila a ciki, sai su koma kamar kabari, domin matacci ba su sallah a cikin kabari. To ya za a yi annabi ya ce matacci ba su sallah cikin kabari, kuma ku kuma ku dawo ku ce Annabi Musa gashi yana sallah cikin kabari? Don haka suka jefa wannan ƙalubalen, suna son su ɗauki hadisi su gwara shi da wani hadisi ko? Sai aka ce musu to ai wannan rashin sallah a cikin kabari ga mu ne ire-irenmu, amma su annaba hukuncinsu daban yake, su a cikin kabari sallah suke. Al'imamu Bazzar ya zo da hadisi a Musnad nashi, haka ma Ibnu Asakir ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq, haka ma Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Hayatul Anbiya. Sannan hadisi na a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 621 daga Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa al'anbiya ahya'un fi quburihim yusalluna. Su annabawa rayayyu ne a cikin kaburburansu, suna can sallah kawai suke yi. Da haka waɗanda ba su sallah cikin kabari gama garin mutane ne, amma su annabawa suna can cikin kabari sallah kawai suke ta yi. Shi na waɗannan mutanen dai abin bai ishe su ba, suka ce to ai idan mutum ya mutu ibada ta yanke gare shi. To ya za a yi manzon Allah ya ce idan mutum ya mutu aiki ne ya yanke, Wato ibadodin da yake aikatawa ga baki ɗaya sun yanke. To ya za a yi kuma a ce annabawa suna ibada? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'atul Fatawa, juz'i na 4, shafi na 330, ya ba su amsa. Haka ma iri wannan amsar tana cikin tafsirin Al-Baharul Muhit na Abi Hayyan, sa'an nan tana cikin tafsirul Hazin. Sheikhul Islam yake cewa hazihi salatu wa nahauha, irin wannan sallar da annabawa ke cikin kaburburansu da ire-irenta, mimma ya tamatta'u bi hal mayyitu, ai ba sallah ce ta ibada ba, sallah ce ta abin da ake kira hobi. Akwai abin da ka saba da aikatawa, kana jin daɗin shi. To Allah ya ba annabawa dama cikin kabari, ya ce ku yi abin da kuke jin daɗi. Su ko babu abin da suke jin daɗi face mi? Face sallah. Sai su miƙe suna sallah. Ba sallah ce ta ibada ba, sallah ce kawai ta jin daɗi. Wai tana amu biha, suna ni'imtuwa da ita, kama ya tana amu ahalul jannati bit tasbihi, kamar yadda ai 'yan aljanna na tasbihi. Ana ibada cikin aljanna. Allah maɗaukakin sarki na cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Suratu Yunus aya ta 9 da ta 10 kenan. Kaga yan aljanna waɗanda suke cikin aljanna, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari, ya ce da awahum fiha subhanaka Allahumma, ko? Kaga tasbihi suke cikin aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam, kuma gaisuwarsu a cikin ta ita ce salam. Wa akhiru da'awahum, kuma ƙarshen da'awarsu, anil hamdulillahi rabbil alamin. Kaga duk da ya aljanna tasbihi suke yi kuma suna ta hamidi, to ibada ce suke yi? Ana ibada cikin aljanna? Kaga wannan saboda a duniya sun saba da tasbihin, sun saba da tahmidin, suna jin daɗin shi, a cikin aljanna ma za su ci gaba da aikatawa, ba na ibada ba ne. An fahimci wannan? Sannan muna da hadisi a Sahihu Muslim daga Jabir bin Abdullahi Al'ansari, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa yulhamuna tasbih, ‘yan aljanna za a jewa musu tasbihi cikin zukatansu, ya zan su riƙa tasbihi, walhamda kuma tahmidi, kama yulhamuna nafas, kama yadda ake jefa musu sheda. Yadda suke sheda haka suke tasbihin. Don shi ne Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani yake cewa a Fathul Bari, ya ce qala al-Qurtubi, ya ce Imamul Qurtubi ya ce haza tasbih laysa ala taklifin wa ilzamin, ba wai na takalifi na ko wajabtawa ba, na jin daɗi ne kurum. To su ma annabawa sallar da suke cikin kabari sallah ce ta jin daɗi kurum. Sallama wadda muke yi a duniya ba sallama ce ta ibada ba? Ai 'yan aljanna suna sallama, ko ba haka aya ta faɗi ba? Wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu a cikinsu ita ce salam. Kun ga ba ta ibada ba ce. Wanda muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi na 6227, Sahihu Muslim 2841. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa lamma khalaqa Allahu Adama, lokacin da Allah ya halicci Adamu yana cikin aljanna, qala lahu, sai ya ce mishi izhab fasallim ala ulaikan nafari minal mala'ika, je kawa waccan jama'ar ta mala'iku sallama. Ashe kun ga a cikin aljanna ana sallama ko? Yace fastame, in kai musu sallama sai ka saurara ma yuhayyunaka, su kuma da me za su mayan maka. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyatika.
Wannan ita ce gaisuwarka kuma gaisuwa ta zuri'arka har aljanna, irin wannan gaisuwar ake yi. Ƙala ya ce fa zahaba fa qala assalamu alaikum. Ya ce musu assalamu alaikum. Faƙalu suka ce assalamu alaika wa rahmatullah. Sai suka ƙara mai wa rahmatullahi ko? Kaga kenan tahiyyatu adama fil jannati ita ce salam. Gaisuwar annabi Adam ma yana cikin aljanna salam. To ko mu in Allah ya kai mu aljannar, gaisuwar mu ita ce salam ɗin nan. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka 'yan aljanna ma suna yin sallama. Kuma sannan aljanna ana baka dama aikai duk abin da kake so, ko? Ko ba haka yake ba? Imamul Bukhari ya zo da hadisi cikin sahihi nashi, wani hadisi mai ban dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari, ya ce wani daga cikin 'yan aljanna zai nemi izinin Allah, ya ce ya Allah, ina so a bani dama in shuka, noma nake so in cikin aljanna. Sai Allah ya ce mishi shin ba kana da duk abin da kake so ba? Me kake buƙatar wahalar sai ka zuba, ka shuka, ka noma da sauransu? Sai ce ya Allah, ni manomi ne a duniya, walakin ni uhibbu an azra'a. Ni so na kai ni dai in noman nan ya Allah, noman nan ya kama kaina. Sai Allah ya ce mai to je kai noman. Sai ya shuka nan take, da ya shuka nan take abin da ya shuka ya fito ya ɗiya manya-manya. Sa'an nan ya girbe. Dama ba sai ya shuka ba ma, ga abubuwan nan ko ina. Amma tun da shi manomi ne sai ya yi. To Allah ya ce mai ka je, kana da abin da kake so. Bayan ya gama shuka ya yi girbi, an cika buhuhuwa, sai Allah ya ce mai dunaka yabna adama, ya ce kai can ka ya kai ɗan adam, fa innahu la yashba'uka shay'un, wallahi babu abin da ke kusar da kai ɗan adam. Duk abin da aka baka sai ka ce ga abin da kake so kuma. Don haka mutum na da abin da yake so ya aikata. Don haka wannan sallar da annabawa ke yi a cikin kabari sallah ce ta mi? Sallah ce ta jin daɗi. Sannan annabawa su an keɓe su da sauran mutane, sallah suke cikin kaburburansu. Mu ne ba mu sallah cikin kaburburanmu ko? Sannan muminai ma idan muka lura, muminai ma suna da abin da suke yi mai kama da ibada a cikin sallah, a cikin kabari. Muna da hadisi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, hadisi Hasan, wanda Imamu Ibn Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan, cewa idan aka sa mutum cikin kabari, mala'iku za su zo su tayar da shi, fa yuqalu lahu ijlis, a ce mai tashi zaune, fa yajlisu, sai ya zauna. Qad musilat lahu shamsu, alhalin an suranta mai ga rana nan, qaddanat min al-gurubi, ta kusa ta faɗi, sai ga rana ta kusa ta faɗi. Sai mala'ikun su fara mishi tambayoyi, su ce mishi wa ma rabbuka wa ma sha'anu hadha allazi bu'isa fikum, fa yaqulu da uni hatta usalli, ya ce ku bar ni har in sallah. Fa yaquluna innaka sataf'al, sai su ce zaka yi sallah. Wasu malamai suka ce tunda mala'iku suka ce innaka sataf'al, shi ma ashe kenan zai sallah a cikin kabarin ko? An fahimci wannan? Haka ma Imamu Yahya ibn Ma'in ya ba da labari, ya ce ya tambayi wani mai ginan kabari a cikin wata makabarta, ya ce ba ni labarin mafi ban mamaki abin da ka taɓa gani a cikin wannan makabartar. Ya ce to ni dai mafi ban mamaki abin da na taɓa gani, ya ce sami'tu min kabrin aninan, na ji wani sauti yana fitowa daga wani kabari, ka aninil marid, kamar sautin mara lafiya. Ya ce wa sami'tu min kabrin, ya ce kuma na jiya daga wani kabari, wal mu'azzinu yu'azzinu, alhalin a nan duniya mai kiran sallah yana kira, wa huwa yujibuhu min alqabri, shi kuma yana bashi amsa a cikin kabari.
An fahimci wannan? Ka duba Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Imamun Lalaka'i, hadisi na 2153. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da ayoyi gabana a kai masallacin Baitul Maqdis. To yanzu an gama ganin ayoyin, an isa da Annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci na Baitul Maqdis. Dama an ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami. To mun ɗauko tafiyar daga Masjidil Harami, to yanzu an tuƙe buraƙa ta kai almasjid al-Aqsa, masallaci mafi nisa. An kai. A wancan karatun na muna bayanin da buraƙa ta tsaya, Annabi ya ɗarme ta ga zoben da nan ne annabawa suke ɗarme ta ko? Wanda ya aikata haka ba don buraƙar za ta gudu ba, domin karantar da mu a bil asbab, cewa ko da ga sojojin duniya sun zo ga wuri, in ka aje motar ka samu kulli rufe sannan ka wuce. In ka aje dabbar ka ɗaure, gidanka rufe, kada ka bar shi saki, ko da kana da siƙa na cewa ba a taɓawa. An fahimci wannan? To an kai wannan masallaci wanda ake kira Al-Masjid Al-Aqsa. Malamai sun ce don me ake kira ne masallaci mafi nisa? Aka yi maganganu daban-daban. Suka ce to dai ga lugga idan an ce Al-Aqsa ana nihin al'abad, mafi nisa. To magana mafi kyau, wa miya bi hazal ismi, an kire shi da wannan sunan li bu'dil masafa bainahu wa bainal Ka'aba, saboda nisan shi da ɗakin Ka'aba. Wa kana abada masjidin minal Ka'aba, kuma a wannan zamanin shine masallaci mafi nisa daga Ka'aba, babu masallacin da ya nisan shi a wannan lokacin. Shi yasa aka kira shi Masjid Al-Aqsa, wanda yana da sunaye daban-daban. Malamai sun ambaci kusan suna 25 waɗanda ake kiran wannan masallaci da su, wanda masallaci ne mai faɗi. Da yawanmu suna ɗaukar inda nan ginin masallacin yake, ƙoƙon masallacin nan ne masallacin ko? Ba nan ne kaɗai masallacin ba, duka eriyar wurin gabaki ɗaya masallaci ce. Eriya ce mai faɗin mita 35,000, mita 35,000 duka masallaci ne. Hasali ma ginin da muke da shi yau ba ma shine ginin masallacin ba. Tura suka rushe shi, suka koma inda Yahuda suke ibada gurin, sai suka gina wani masallacin. In mun zo tafsiri ayoyi na gaba zuwa aya ta 3 za mu taɓa wannan. Za ku ji cewa ga asalin inda ginin yake, inda sai na Umar ya gina shi, amma kuma an canza ginin. Yana daga cikin wani makirci da wata makida ta Yahudu. An fahimci wannan? To wannan masallacin masallaci ne mai girma a cikin musulunci, masallaci ne mai albarka, yana da darajoji. Sa'an nan yana cikin gari mai albarka, gari ko mai daraja, wanda wannan garin musamman malamai ma rubutu suka yi kan garin, ƙasar Sham kenan. Sham ta jiya ba Siriya ta yau ba. Sham ta jiya wuri na mai matuƙar faɗi, wanda ya ciwo har wani ɓangare na Egypt, wuraren Suez Canal, wuraren Sina, wanda Turawan Ingila suka ɗauka suka ba ƙasar Egypt domin wata makida. Ita ma muna nan tafi kan makidar in mun kai aya ta 3 zuwa aya ta 5. So wuri na mai matuƙar faɗi wanda su Jordan duka sun shige ciki. Ƙasa ce mai faɗin gaske, ita ake kira ƙasar Sham, ƙasa ce mai albarka, wadda babban malami Ibnu Asakir ya yi littafi Tarihu Madinati Dimashq, tarihin Dimashq ne yake basuwa. Ya yi shi majalladi ɗaiɗaiɗai irin wannan har guda 80. Yana ba da tarihin garin da malaman da suka shiga garin da sarakuna da duk wani wanda ya taɓa zama garin, ko wucewa kawai ya yi cikin garin sai an rubuta sunan shi kuma sai an ba da tarihin shi.
To ƙasa ce mai albarka wadda Allah ya ambace ta kuma ya yi ishara zuwa gare ta kusan sau 80 a cikin Alƙur'ani. Kusan sau 80 ana ishara zuwa gare ta cikin Alƙur'ani. Ƙasar Sham ƙasa ce mai albarka. Shi yasa aka ce ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu, masallacin da muka wa gyafa ne albarka ko? Gyafa ne ƙasar ta Sham gabaki ɗaya Allah ya yi mata albarka, ƙasa ce mai albarka. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi jayayya da mutanen shi har ya yi hijira ya baro ƙasar, ina ya je? Ƙasar Sham ya je ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa najjaynahu wa Lutan.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Kaga ko a wannan ayar Allah ya kira wannan ƙasar a matsayin ƙasa wadda ya ma albarka. Ilal ardil lati barakna fiha lil alamin, zuwa ƙasa wadda muka yi albarka gare ta ga talikai gabaki ɗaya. Wuri na mai girman daraja. Shi yasa Yahudawa suka zaɓe shi, suka ce in mun kafa gwamnatin duniya, so nan ne world totalitarian government, nan ne za a yin headquarter ta duniya gabaki ɗaya. Kuma za mu zo nan gaba, a nan ne za a kashe Dujjal, sharrul ga'ibi yuntazar, a nan ne za a kashe shi. Guri ne mai girman gaske. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki a Suratul A'raf ya ce wa awrasnal qaumal ladzina kanu.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Kaga ko na Allah ya kira ta allati barakna fiha. Duk Allah ya ambace ta sai ya ambatan mata, walo da ya ce mai tsalki ko kuma ya ce mata mai albarka. Haka ma a Suratul Anbiya'i aya ta 81 Allah madaukin sarki ya ce wali Sulaimana riha.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Kun ga ko ana Allah ya kira ta ilal ardil lati barakna fiha ko? Haka ma a Suratul Ma'ida Allah madaukakin sarki ya ce wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب المقدسة التي كتب
Kataballahu lakum. Kataballahu lakum.
كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Kun ji kuma anan ya ce ya qaumi dukhulul ardal muqaddasa, kuma Allah ya kira ta ƙasa mai tsarki anan ko? A wani gurin kuma Suratul Saba Allah ya ce wa ja'alna bainahum wa bainal qura.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Kun ga anan ma Allah ya kira ta allati barakna fiha. Don haka duk Allah ya kira ta sai ya ce ya mata albarka. Ashe ko kun ga yana da wahala mu wuce ba mu ambaci albarkokin da a cikinta ba ko? Akwai albarkoki daban-daban wanda za mu ambaci 7 zuwa 10 gwargwado yadda hali ya yi. Na farko, Daga cikin albarkokin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma wannan ƙasar. An fahimci wannan? Wannan masallacin na Baitul Maqdis, kun ga a cikinta yake, wanda kun ga albarka ce mai girma, tunda shi ne masallaci mai daraja ta uku a duniyar Musulunci. Daga masallacin Ka'aba shi ne ya fi kowane masallaci daraja, sai masallacin Annabi da ke Madina, sai wannan masallacin na Baitul Maqdis, wanda a kewaye da gurin na masallacin Baitul Maqdis akwai kaburburan annabawa daban-daban. Wasu ka ce akwai kabarin annabawa sun kai 100. Sa'annan kuma akwai kaburburan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dama a wannan gurin. Kun ga daraja ce ko? Wanda wannan masallacin huwa sani masjidin wudi'a fil ardi, shine masallaci na biyu da aka fara ginawa a doron ƙasa. Yau za ka iya lissafa masallaci nawa ke ga doron ƙasa? To shine masallaci na biyu. Masallaci na farko shine masallacin Ka'aba. Inna awwala baitin.
أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Kun ga masallacin Ka'aba shine masallaci na farko, shi aka fara ginawa. Sa'an nan masallaci na biyu da aka gina shine masallacin Baitul Maqdis. Hadisi ya zo a Sahihul Bukhari, hadisi na 3366. Sa'an nan ya zo a Sahihu Muslim, hadisi na 520, daga Abu Zarri al-Ghifari, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce, qultu ya Rasulallah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwalan? Ya ce, wani masallaci ne aka fara ginawa farko a bisa doron ƙasa? Ƙala, sai Annabi ya ce, al masjidul haram. Ya ce masallaci mai alfarma. Ya ce, ƙultu ai summa ayi, sannan wani? Ƙala, ya ce al masjidul aqsa. Annabi ya ce na biyu shine Masjidul Aqsa. Ya ce ƙultu, sai na ƙara tambaya, ni ce kan bai na huma, to shekara nawa ne bambancin su? Ƙala, Annabi ya ce 40 sana, shekara 40 ne. Shekara 40 da gina masallacin Ka'aba aka gina masallacin Baitul Maqdis. Inda wasu suka ce to ai masallacin Ka'aba Annabi Ibrahim ya gina shi, Baitul Maqdis kuma Annabi Suleiman ya gina shi. Sannan tsakaninsu akwai kusan shekara sama ga 500, kusan shekara 1000 tsakaninsu. To ya za a yi Annabi Suleiman ya gina shi shekara 40 bayan Annabi Ibrahim ya gina masallacin Ka'aba? Don haka malamai suka ƙara ma juna sani. Ɓangaren malamai suka ce ai Annabi Ibrahim ba gina ɗakin Ka'aba, ba gina masallacin ya yi ba, jaddada ginin ne ya yi. Ginin ya roshe sai ya sake ginawa. Farko wanda ya fara gina shi shine Annabi Adam tare da ɗanɗan shi. Ya gina masallacin Ka'aba, bayan shekara 40 sai ya dawo gina masallacin Baitul Maqdis. Ibn al-Jauzi ya ambaci wannan ra'ayin, sa'annan Al-Hafiz ya rinjayar da shi a littafin shi na Fathul Bari. Inda Shaikhul Islam Ibn Taimiyya ya ce a'a, ba haka ba ne. Ya ce Annabi Ibrahim shi ne ya gina masallacin Ka'aba, bayan shekara 40 ya je gina masallacin Baitul Maqdis. Da masallacin Baitul Maqdis ya roshe, shine Annabi Suleiman shi kuma ya sake gina shi. Inda aka samu wasu malamai suka ce a'a, ba haka ba ne. Masallacin Ka'aba Annabi Ibrahim ya gina shi, bayan shekara 40 da gini ne shi kuma Baitul Maqdis Annabi Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim shi kuma ya gina shi shekara 40 bayan gina masallacin Ka'aba. Don haka malamai kowannensu abin da yake kallo, magana mafi rinjaye ya kasance Annabi Ibrahim shi ya gina su gabaki ɗaya, daga baya Annabi Suleiman ya jaddada shi, shi masallacin na Baitul Maqdis.
Shi ma masallacin Ka'aba daga baya ya samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mutanen Makka suka jaddada shi ko? An fahimci wannan? Muna da wani hadisi wanda ake bayani akan ginin masallacin na Baitul Maqdis daga Muhammad ɗan Ayyub, daga Suwaid, daga baban shi, daga Ibrahim ɗan Abi Abala, shi kuma daga Abi Zahiriya, shi kuma daga Rafi bin Umair, shi kuma Rafi ɗan Umair radiyallahu anhu ƙala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ƙala Allahu li Dawuda, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Dawuda, ibni li baitan, gina mini ɗaki, fil ardi, a cikin ƙasa. Ya ce ma Annabi Dawuda shi ya gina shi. Ya ce fabbana Dawuda baitan li nafsihi. Da aka gwada ma Annabi Dawuda ga inda za ka gina masallacin Baitul Maqdis, sai zo gefen wurin, wuri mai fuskantar inda aka, sai ya fara gina gida ne. Sai ce sai na fara gina ma kaina gida sannan in zo in gina masallacin. Qibalal baitil lazi umira bihi. Fa awsallahu ilaihi, sai Allah ya mishi wasiya, ya Dawuda, nasabta baitaka, ka fara kafa gidanka, qabla baiti, gabanin nawa gida. Ƙala, sai Annabi Dawuda ya ce rabbi haka za ƙulta fi ma ƙaddaita, ya ce haka ka so ya Allah, haka ka ƙaddarta, ƙaddara ka ce, shi yasa har na fara wa kaina bai naka gidan ba ya Allah. Ya ce sun ma'akaza fi bina'il masjidi, sa'annan sai ya yunƙura ya ci gaba da ginin masallacin Baitul Maqdis. Ya ce falan ma tammasuwar, lokacin da ya gama gina almudin masallacin, wannan abin nan ganuwa ta masallaci, ya ce saƙaɗa sulusahu, sai 2/3 na masallacin ya faɗi. Ya gina masallaci har ya kai ga yin ganuwa, sai aka yi iska ko ruwan sama, sai 2/3 na masallacin ya zube ga baki ɗaya ya faɗi. Fashaka zalika ila Allah, sai kai kuka zuwa ga Allah, ya ce ya Allah, ga abin da ya faru. Fa'auhallahu ilaihi, sai Allah ya mishi wahayi, annahu la yaslihu an tabniya li baitan. Yace abin da yasa ya faɗi saboda bai yiwuwa gare ka a ce kai zaka gina mini gida. Ƙala, ya ce ai rabbi walima, ya ce ya Allah dan mi, wani laifi na yi? Ƙala, ya ce lima jarat ala yadayka min dima'i, saboda abin da ya gudana hannunka na shari'a da kake yi, wannan ya yi laifi a ji a kashe shi, jinnan mutane an zubar da su, kana matsayin alkali. To ni ko wanda duk ya taba kashe wani ban bari ya gina mini gida. Ƙala ce ay rabbi, ya ce ya Allah, awalam yakun fi hawaka wa muhibbatika, shin shari'ar da nake ba cikin ƙaunarka da son ka ba ne? Ai haka kake so a bar mutane ya Allah su lalace su yi ta aikata barna. Ƙala, sai Allah ya ce mishi bala, a'aha, walakin lahum ibadi wa ana arhamuhum. Ya ce bayina ne kake yanke ma hukuncin kisa, ka yanke hukunci a yanke hannun wannan, a yi ma wannan kaza, a zub da jinin wannan. Ya ce duk laifin da suke mini ni ko ina tausayin su. Fashakka zalika alaihi, don haka sai wannan ya yi tsanani ga Annabi Dawud, ya dawo shiga cikin bakin ciki. Fa'auhallahu ilaihi, don haka sai Allah ya mishi wahayi, la tahzan, kada kai hushi, na canza hukunci yanzu, inni sa'aqdi bina'ahu ala yadai ibnika Suleiman. Yace to ni kuma yanzu zan sanya, zan hukuntar da gina shi akan hannayen ɗanɗanka Annabi Suleiman. Don haka falan ma mata Dawudu a kaza Suleimanu fi bina'ihi. Lokacin da Annabi Dawud ya yi wafati, sai Annabi Suleiman ya ci gaba da gine shi. Ya ce falan ma tamma, lokacin da ya gama ginin masallacin, ƙarraba ƙarabin waza baha zaba'i, sai kawo abubuwa waɗanda ake kawowa na bakance ga Allah, ya yanka dabbobi. Wa jama'a bani Isra'ila, ya tara taro na jama'a bani Isra'il, aka zo aka yi walima.
Ya ce fa'auhallahu ilaihi qad, ya ce na ga farin ciki ƙwarai da gaske wanda kake yi na ka gina mini gida, don haka aikinka ya yi kyau. Fasalni u'tika, ka roƙe ni abin da kake so, ni ko na yi alƙawari zan baka. Ƙala, ya ce to as'aluka salasa khisalin, ya ce ina roƙonka abubuwa guda uku waɗanda nake buƙata, abubuwa uku. Ya ce na farko, hukuman yusadifu hukumaka, hukunci wanda ya dace da naka, wanda duk ya kawo min ƙara ya zan mai hukunci irin wanda ya dace da hukuncin da ka yarda da shi. Wa mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, da mulki wanda bai yiwa ga wani ya samu irin shi bayana. Don shi ne wata rana Annabi yana sallah, sai sahabai suka ga Annabi ya kama makure makure haka. Sahabai suka kashe ido suna kallo, shin wata sunna ce aka ƙaro cikin sallah? Ila ana sallah a makura, a sa giya, a ja totur. Su shi da suke da su aikata, domin da manzon Allah ya yi su sun yadda, ba su da ja. Bayan an gama sallah suka tambayi manzon Allah, ya ce ai wani ifritu na daga cikin aljannu ya so ya bata mini sallah, ya gito gabana, shine na kama shi na makure shi. Ya ce har sai da na riƙa jin sanyin harshe ne, harshe ne ya zazzago saboda na makure shi, sai da na riƙa jin sanyin harshe ne ga hannuwana. Ya ce ba don da Annabi Suleiman ya roƙi mulki har na mutane da aljanu ba, ya ce to da mulki wanda babu wanda za a ba iri ne ba, ya ce da na ɗaure shi cikin gimshiki daga cikin gimshikan masallacin Madina. Ya ce gari ya waye, ya ce gobe yara su zo su yaran Madina su yi ta wasa da shi. Ya ce amma kuma Annabi Suleiman ya riga ya roƙi wannan mulkin, don haka ba zan shiga cikin irin abin da ya shafi mulkin shi ba, tunda shi yana mulkin mutane da aljannu ko. Ya ce na uku kuma, wa man ata hazal bait, wanda duk ya zo ma wannan ɗakin, la yuridu illa salat, ya zan bai nufin komi face yin sallah fihi cikin ɗakin. Ya ce to ya Allah, ina roƙonka, kharaja min zunubihi ka yawmin waladatu ummuhu, ya zan ya fita daga zunubai ne kamar yinin da mahaifiyar shi ta haife shi. To wannan abubuwa uku da Annabi Suleiman ya roƙa lalle sun tabbatu cikin ruwayoyi tabbatacci. Sai dai ruwaya yadda aka gina ɗakin, malamai sun ce ruwaya ce wadda bata tabbatu ba, domin cikin isnadin akwai wani marwaci wanda kuma ya yi tafarudi, duk inda hadisin ya zo an lalaba shi kaɗai ya ruwaito shi, wanda ake kira Muhammad bin Ayub bin Suwaid ar-Ramli, wa huwa muttahamun bil wada'i, ana tuhumma ce da ƙarya. Ibn Hibban ya ce la tuhillu ruwayatu anhu, ya ce ruwaya gare shi ba ta halatta. Abu Zur'a Ar-Razi kace ya ce qad adkhala fi kitabi abihi ashiya'an mawdu'a, ya ce ya shigar da abubuwan ƙarya cikin littafin mahaifi ne, sai ya ɗauki littafi yana karanta ma mutane, don haka maƙaryaci ne. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi da Abu Nu'aym al-Asbahani suka ce rawa an abihi a hadisa mawdu'a, yana ruwaito hadisan ƙarya daga baba ne, kuma wannan hadisin ya ruwaito shi ne ga baban nashi. Wada afahu Dara Qutni, Imamu Dara Qutni ya ce da ifi ne. An gane? Don haka Imamu al-Haythami da ya zo da wannan hadisin ya ce fihi Muhammadu ibn Ayyub bin Suwaid ar-Ramli wa huwa muttahamun bil wada'i. Shi ko hadisi idan ya zama maudu'i bai halatta ka kawo shi sai ka faɗi. Malamai sun ce sharru da'ifi al-khabarul mawdu'u al-kazibul muqtaliqul masnu'u. Yace wa kaifa kana, duk yanda hadisi maudu'i ya kasance, la yujizu zikirahu, malamai ba su halatta ka ambace shi ba, liman alima lam yubayyin amrahu, ga wanda ya san maudu'i ne ya zan kuma ya ƙi bayyana al'amari ya ce maudu'i ne. An fahimta? Don haka wannan hadisin maudu'i ne. Wayannan baitutuka da na yi Jawo baiti ne na 235 da na 236 a cikin Alfiya ta Imamul Iraki. Ina fata an fahimci wannan. Don haka magana mafi takaitawa ita ce masallacin dai Annabi Ibrahim ya gina shi, kuma shi ya gina na Ka'aba, shekaru 40 suke tsakaninsu. Sannan magana cewa Annabi Adam ya gina su ko magana ce wadda ba ta nesa daga gaskiya ita ma. Duka ijtihadi ne na malamai. An gane? Shine ra'ayin Ibn Hajar. Magana tabbatacciya shekaru 40 ne tsakanin gininsu. Idan muka zo za mu ji albarkokin da ke cikin wannan gure. Karatu game da Baitul Maqdis ba a mayi ba, yanzu ne za a yi. Idan mun zo za ka ji abubuwa da baka saba ji ba game da masallaci masu ban mamaki da ban tsoro. Karatun da za mu yi ban da gobe, gobe ba za mu yi ba sai jibi rana Litinin. Sannan in mun kai karatun aya ta 2 zuwa ta aya ta 3 zuwa ta 5 kuma za mu kutsa ciki, za ka sake jin wasu al'amura. Gari ne wanda yana da alaƙa ma da tashin duniya. Gari ne wanda yana da alaƙa da tashin duniya. Amma za mu ji insha Allahu ta'ala. Ana nuna mini lokaci tun ɗazuma cewa lokaci ya yi. Insha Allahu ta'ala a nan za mu kwana. Sai jibira Attanin sai mu zo tun ƙarfe 4:30 domin mu samu dama mu yi karatu mai faɗi. Akwai karatu mai yawa game da Baitul Maqdis. Akwai abubuwa masu yawa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, abinda muka faɗa bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna. Ya Allah, wannan musibar da muke ciki ta waɗannan mutanen masu kashin mutane dare da rana, Allah ka yi muna maganinta. Ya Allah ka isan muna. Ya Allah ka isan muna. Duk mai hannu ciki, ya Allah ka isan muna. Ya Allah, bai fi ƙarfinka ba. Ya Allah, babu wanda ya kai ƙarfinka, babu wanda ya kai ikonka, babu wanda ya kai mulkinka. Ya Allah, muna roƙonka ka yi amfani da ƙarfinka da ikonka da mulkinka da iyawarka da buwayarka. Ya Allah, ka karya duk wanda ke da hannu cikin wannan al'amari. Ya Allah, ka kawo mana zaman lafiya a cikin al'ummarmu. Allah, ka kawo mana zaman lafiya a cikin al'ummarmu. Waɗanda wannan abin ya rutsa da su, Allah ka gafarta musu. Sauran marigayenmu na musulmi ga baki ɗaya, ya Allah, muna roƙonka ka gafarta musu. Ya Allah, ka gafarta musu. Mu da muke da rai, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka tayar da mu gobe kiyama cikin jama'an nan da ke shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allah ka albarkace mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Ya Allah, ka ba mu arziki mai amfani. Ya Allah, duk wani sharri ka tunkuɗe shi daga garuruwanmu. Ya Allah, ka tunkuɗe shi daga garuruwanmu. Ya Allah, ka cika birnin Sokoto da albarka. Ya Allah, ka cika birnin Sokoto da albarka. Ka cika birnin Sokoto da arziki. Ka cika birnin Sokoto da ilimi. Ka cika birnin Sokoto da ilimi. Ka cika birnin Sokoto da rahama. Ka cika birnin Sokoto da jin ƙai. Ya Allah, da sauran biranen musulmi. Ya Allah, ka albarkace mu. Ya Allah, ka ba mu albarka. Ya Allah, ka ba mu albarka kuma ka tsare mu daga dukkanin sharri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.